Shi karatu na addini ba irin karatun boko ba ne kaɗai da za ka zo ka ce ka ɗauki wani ɓangare, kai economics kai shi kenan, ko kuma kai kayi karatu na medicine ko sauransu ko engineer. A shi karatun addini gaba ɗaya ake tara. Sunana Idris Yunus. Shekaruna a yanzu kimanin shekaruna 52 a duniya, kuma ni ne limamin masallacin Abdullatif Adegbite Juma'a Tumas, wanda shine masallaci na ƙungiyar ɗalibai musulmi na ƙasa a nan National Headquarter da yake nan Gwarinpa Abuja. Kuma ni haifaffen cikin Gwale ne a garin Kano. A nan aka haife ni kuma na taso a Gwale, sannan kuma daga baya zama ya mai da mu Kwanar Jaba a unguwar Gama kenan cikin Nasarawa Local Government na Kano State, wanda a nan ne na fara primary school ɗina a Gawuna Primary School, wanda daga baya kuma na koma Curumawa wanda yake ƙarƙashin Garin Malam Local Government. Na yi junior secondary school ɗina a nan Curumawa, sannan daga nan na tafi Government Secondary School Rano Grammar. A nan na ƙarasa senior secondary school ɗina, na idar da ita a 1989. Sannan na wuce BUK. To kuma sai kuma rayuwa ta kawo mu inda muka tsinci kanmu a yanzu. Idan mutum zai bayani akan karatu na addinin Musulunci, akwai abin da bai kamata ya fara manta da shi ba, shine ina ya fara karatun allo, domin shine tushe na mutum. To na fara yi a hannun wani Malam Sani a nan ita unguwa ta Brigade ɗin da muka taso wurin wajen Kwanar Jaba ɗin. Na yi karatu na allo a wurinsa wanda har na yi nisa sosai ƙwarai da gaske, wanda daga baya ne na koma gurin babban malami na wanda ya ɗora ni akan harka ta addini sosai, shine Malam Mahmud Ilyasu Dokoki. Allah ya ji kansa, yanzu baya duniya, ya rasu. To gaskiya kusan karatuttuka na addini mafiya akasari a hannun Malam Mahmud Ilyasu Dokoki na yi su. Malam Mahmud Ilyasu Dokoki na fi tasirantuwa da karatunsa sosai, saboda yanzu ko a nan ma ai ni ne limami na Muslim Student Society, masallacinsu da yake nan Gwarinpa. Shi Mahmud Ilyasu Dokoki kuma lokaci ya kasance shi ne amir na Muslim Student Society da ke Kano, Kano State Area Unit, kuma shi ya shigo da ni cikin ƙungiyar a lokaci da suka wuce da dama, wanda gaskiya ba ni da wani abu zan ce da ku na rayuwa na addini wanda shi kuma shi ne abin alfahari na a kullum. To, wato daga lokacin da mutum ya fara karatuttuka na addini zai fahimci kowane ɓangare ma fa kana buƙatarsa. To amma sai dai ka ci wani ɓangare ne kake kallon kafi ƙarfi kai a wajen ka, amma dai za ka tarar wajen sha'awa kowane in ka ɗauke shi gaskiya sai ka ga kamar ya mafi ɗaya, don dai a nuna maka cewa babu wanda bai da mahimmanci a cikinsu. To amma dai ni dai nakan yi sha'awar ilimin hadisi sosai, ina son karatun hadisi sosai, kuma ina sha'awarsa, ba wai kuma ina sha'awar wasu ƙasa da shi ɗin ba, amma dai kamar na fi tasirantuwa da wannan karatun sosai. Akwai ayar da nake yawan karantawa, na san wani ma ya taɓa zuwa ya samu ya ce, "Malam, kullum fa kana yawan karanta ta. Qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu din wa umirtu li an akuna awwalal muslimin." Wannan ayar ni bana ma sanin lokacin da bakina yake kamo ta. Mafiya akasari ina karatu gaskiya kawai zan ji na kamo ta ne, sai kuma wal'adiyati dhabaha.
Ita ma za ka ga wani lokacin kawai na kamo ta. Wani lokacin ko da a zuciyata ina da niyyar zan karanta wata ayar ko wani sura, kawai zan ji wancan ita ce ta faɗo min a zuciya. Gaskiya in dai hadisin Manzon Allah ne kuma na tabbatar ya inganta, gaskiya ina jin daɗinsa kawai. Saboda ba zan iya ware wannan hadisin in ce wannan shine ya fi zama mun, wato ya fi tasiri a rayuwata ba. Saboda hadisai kamar ni yadda na fahimce su, tunda na ce irin maganganun Manzon Allah ne, kana buƙatar gaba ɗayansa in kana so ka samu ɗayansa. To shi yasa kowane ɓangare a cikin ni gaskiya yana da tasiri a wurina sosai. Babban abin da ya fi faranta min rai gaskiya a rayuwata shine mahaifiyata har yanzu tana raye. Kuma babu abin da nake jin daɗi a duniya kawai in ga mahaifiyata ina yi mata wasu abubuwan da na san ba za ta iya wa kanta ba. Akwai ƙanina da na rasa, wato baya duniya yanzu, sunansa Aminu. Kawai ya rasu a lokacin da bayan da zan yi da shi. Ya yi rashin lafiya, yana zaune a ɗakina, ba na iya taimaka masa, ba na iya taimaka kaina. Haka aka yi ta kallon juna har ya rasu. Na tuna wannan, ko yanzu ma kamar in yi kuka haka muna wannan maganar da ku. In na tuna shi abin yana mun ciwo, amma bayan da zan yi. Ina da mata baiwar Allah, ina kuma da 'ya'ya guda bakwai, maza guda huɗu, ina da 'ya'ya mata guda uku. Ina son abinci mai ruwa-ruwa, irin ba na son abinci wanda bai da ɗan ruwa-ruwa sosai. Shi yasa duk abin da aka ce ya danganci kamar irin su misali kamar fura da nono wanda za a dama ta, irin kunun gyaɗa, irin waɗannan abubuwan yana min daɗin sha. Ni da shawarar da zan ba ɗalibai musulmi shine a ta karatu kawai, kuma karatun na fahimta. Idan aka yi karatu, to kuma babu wani abin da yake ba da wahala a duniya, kuma babu wani abin da zai kawo ɗan adam sauƙi a duniya irin karatu. Kuma shi karatu na addini ba irin karatun boko ba ne kaɗai da za ka zo ka ce ka ɗauki wani ɓangare, kai economics kai shi kenan, ko kuma kai kayi psychology kai, ko kuma kayi chemistry, ko kai kayi abin nan, kayi karatu na medicine ko sauransu, ko engineer. A shi karatun addini gaba ɗaya ake tara. Ni babban burina a rayuwa kawai mun ga yadda za a yi al'umma a ce sun yi daidai ne kawai. Mun ga al'umma ta zama irin wannan al'ummar dai da ake bamu labarinta a cikin hadisai na Manzon Allah da kuma Alƙur'ani. Wannan shine buri, kuma shi yasa ma muke wa'azuzzuka. Ni dai ina sa al'umma ta daidai.